Na so na ji menene bai zo da sila ba. Da so aka halitta ni, in ba dan shi ba da ko al'amuran nan ma ba za na iya ba. Silar so aka min gata, duk inda na zaga ka ji al'umma na cewa ni za su yi tarba. Hawayen da suke zuci sun fara gushewa, sanadiyar da ina kuka ba za a sani ba. Masoya da nake nema yau gashi suna cewa in suka kira layi na bani maraba. Ayya. Ya silar fara tunanin na yi waƙa wani bege ne wanda Hadi Auta ya yi, ba za ni rufe ba. Da ya yi wa ɗaliban makaranta wanda suke ban kwana su da ƙawayensu da malamai duba. Ya akwai wanda ya ban ƙwarin gwiwa da na fara, shi ma dole na gode mashi, ban manta hakan ba. Ya sharu ya yi fi wannan da ake ce malawal sula, ba zan manta halin da tako wanda ya mun ba. Da shi muka yi labarin zan je na yi waƙoƙi tun sanda ina yaro ban buɗe ido ba. Ya amma wannan hukuncin Allah wanda ya faru gashi sai shi ya riga ni zuwa in ba ku sani ba. Ya mutum na biyu cikin wanda suka yi min na halacci, Shehu Fera yana layi, ba zan ki faɗi ba. Domin gunshi na zauna da kulawarsa na take tsani har wasu ke kallo na bani da gaba. Sannan na uku akwai Sani Arshe wanda shi ma da kulawar shi da dama wasu ke ce mun baba. Mahaifa ta Rafin Daɗi, birnin Katsina, jama'ar yankin kun san su ba su san fitina ba. Babana da amincewa ta na shiga yin waƙa, sannan kuma mama na bata ce na bari ba. Ya Allah ka ji kan babana Malam Mukutar, lokacin in ya ji zan kuka ba za ya bari ba. Ni ban ce na riƙe dodo ba ko in na ta aljan, addu'ar mama na wadda take bata gaza ba. Ya Allah yi miki dogata mamar mu a wannan duniyar, komai kike nema ba za ki rasa ba. Ina gaida masoyana domin kuwa dukkan wani alkhairi in ya zo ba za su tare